An gurfanar da Ado Gwanja, Safara'u, Mr. 442, Ummi Shakira, Kawu Ɗan Sarki, Murja Ibrahim, Amuda Booth, Ɗan Maraya da Babiyana a gaban kotu. To wannan dai gurfanarwa ce wadda ta haɗa mawaƙa da 'yan TikTok. Ado Gwanja da Safara'u da Kawu Ɗan Sarki da Amuda Booth su ne suke a ɓangaren mawaƙa, sauran kuma duk ɓangaren 'yan TikTok ne. Sai dai shi Amuda Booth, wato ɗan uwan Maryam Booth, ba akan waƙa ake tuhumarsa ba, ana tuhumarsa ne a ɓangaren buga kiɗa, domin duk kusan waƙoƙin da ake yi shine ke bugawa mawaƙan kiɗoɗi. Ado Gwanja da Kawu Ɗan Sarki su ne kai tsaye ake tuhumar su akan abin da ya shafi waƙa, wato irin waƙoƙin da ake yin kalaman iskanci da tsantsar batsa da kuma rashin kunya. Sannan kuma gabaki ɗaya tuhumar an yi ta ne akan zargin lalata al'adar harshen Hausa da kuma tarwatsa tarbiyya irin ta addinin Musulunci. Babbar kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a garin Bichi ƙarƙashin mai shari'a Dr. Bello Musa Khalid ta yi magana da kakkausar murya akan mutanen da aka shigar da ƙara a kansu. Mutanen kuma da aka shigar da ƙarar a kansu, kamar yadda muka faɗa, sun haɗa da mai gidan Safara'u wato Mr. 442 da kuma Safara'un kanta da Ɗan Maraya, sai kuma Amuda Booth da Kawu Ɗan Sarki, sai kuma Ado Isa Gwanja da kuma Murja Ibrahim Kunya da kuma Ummi Shakira da Samha M Inuwa da kuma Babiyana. Da yake magana akan waɗanda ake ƙara a gaban kotun, mai shari'a Dr. Bello Musa Khalid ya umarci kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da ya gaggauta kama waɗanda ake zargin da kuma gudanar da bincike akan dukkanin zarge-zargen da ake yi musu. Wasu gungun lauyoyi a jihar Kano ne suka shigar da ƙara akan waɗanda ake zargin a bisa zargin su da yin wasu ɗabi'u da ke yunƙurin ɓata tarbiyyar al'umma. Daga cikin abubuwan da aka yi ƙara a kansu sun haɗa da wasu waƙoƙi da suka ci karo da addini da kuma al'ada, masu suna War da kuma Cas, waɗanda Ado Isa Gwanja ya yi, sai kuma sauran da ake zargin su da hawa kan waƙoƙin suna tiƙar rawar rashin mutunci da kuma wasu abubuwa da suka ci karo da addinin Musulunci da kuma al'ada. Hakika waƙar War da kuma Cas sun janyo cece-kuce a tsakanin al'umma, wanda kuma hakan ya sa waɗannan lauyoyi shigar da ƙorafinsu a gaban kotu. Ɗaya daga cikin lauyoyin da suka shigar da ƙarar mai suna Barista Badamasi Suleiman Gandu ya shaida wa shafin Mikiya Hausa Times cewa a matsayinsa na masu kishin addinin Musulunci ba za su zuba ido suna kallo wasu na ɓata tarbiyya da sunan waƙe ba. Wannan kuma da kuke gani ita ce kwafin takardar da aka shigar da ƙarar a kotu. Yanzu dai bari mu rufe muku wannan labarin da bidiyon Ummi Shakira irin waɗanda take wallafawa kan shafinta na TikTok, kuma tana ɗaya daga cikin mutanen da aka shigar wannan ƙara. Ga Ummi Shakira.
Ayyo Allah na. Wai, kun san me ya faru? Wallahi saurayina ne ya mun hawa uku. Shine aka samu matsala ya mun ciki da falo. Har sun zaro ido kwarata. To ciki da falo da gidan bene ya mun shine na ce in aure shi ko. Duk wanda ya raga min gindin uwarsa, ni dai ba zan da ku ba wallahi, ba zan zagu ba. Assalamu alaikum, yau na kawo muku tallan nono jarka jarka galan galan nonon fura. Muna siyarwa, muna ba da sari, nono ne kindirmo ba tsala ba ga mai siya.